Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘'yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. Tashar da take kawo muku karatuttuka daban-daban daga malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar da nasiha ga al'ummar musulmi. A wannan lokaci wannan tasha za ta kawo muku wani zazzafan martani da raddi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi Izala akan wasu maganganu da ya fito ya faɗa game akan Imam Sheikh Nazifi Alkarmawi Kano, wa'anda maganganun nan da ya faɗa game da shi Imam Sheikh Nazifi Alkarmawi Kano, wa'annan maganganun ba gaskiya ba ne ba, ya ƙage su ne ya faɗa ya ɗora masa, wanda wannan maganganun magana ta gaskiya za a iya cewa ƙarya ya masa, ba ma za a iya cewa ba ne, ƙarya ya masa. Insha Allahu yanzu za a ji zazzafan raddi daga bayo daga wajen matashi kuma fasihin malamin nan, wato Sheikh Yahaya Sahabi Assankawi, wanda ya mayar masa da martani akan maganganun da ya faɗa, wanda gaskiya bai kamata a bari ba, ya kamata a mayar masa da martani ta magana ta gaskiya, saboda shi Shehu Nazifi Alkarmawi ya ba da fatawa akan sakin aure, wanda wannan fatawar malamai da yawa suna ganin kuskure ya yi. To shine shi kuma Dr. Idris Dutsen Tanshi kuma ya fito ya ƙara wasu maganganu akan abubuwan da Shehu Nazifi bai faɗa ba. Insha Allahu yanzu za a ji wannan martani. Kafin mu sada ku da malam, in idan ka san farkon zuwanka kenan wannan tasha tamu mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar, ƙararrawa za ta kaɗa ma, za a sanar da kai. Sannan kuma a danna mana like, sannan kuma a yi sharing da Allah, a yaɗa wannan bidiyo, a yi sharing don mutane su ji, su san cewa abin da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa akan Shehu Nazifin nan ba gaskiya ba ne ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم، وبعد. أيها الإخوة في الله، وأحييكم بتحية الإسلامية وهي سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A gurguje, ‘yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, ina ƙara taya mu farin ciki da murnar riskar wannan wata na maulidin shugaba alaihi salatu wassalam. Ine mana addu'a Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu dukkanin alkhairin da ake riska a cikin wannan wata. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mutuncin mu da imanin mu, ya sanya ikilasi a cikin dukkanin al'amuran mu, albarkacin shugaba alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, ina ɗan ba mu haƙuri a bisa jinkiri da aka samu na rashin zuwa a daidai lokacin da muka yi bayani, kamar yadda muka ce ƙarfe 12 da minti sha da ƙarfe 12 daidai insha Allah za mu yi program akan wannan, wato gaɓotari a Idi a Zaburi Karya jakin Dutsen Tanshi, a bisa wato ƙarairai da ya yi a dalilin wani raddi da ya yi wa Sheikh Malam Nazifi Alkarmawi. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, ya ci gaba da wato aiki irin aikin da yake yi a wato na tarbiyyar 'yan uwa a cikin wannan faira ta Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To a taƙaice, 'yan uwa, abubuwan da nake so na yi magana a kansu, abubuwan da nake so na yi magana a kansu abubuwa ne kusan guda uku. Bara. Assalamu alaikum. Na fara, ina live yanzu haka. A gurguje yan uwa, ai mun afuwa. A gurguje yan uwa, maganganun guda uku ne. Na farko akwai abin da ya shafi wato fatawa da Shehu Nazifi ya bayar, da kuma abin da ya shafi wato shi ƙarairayi da ya yi guda biyu a maganganunsa garin yi wa Sheikh Malam Nazifi Alkarmawi raddi.
Na farko, alhamdulillahi, la inkara, abin da ya shafi ɓangaren fatawa da Sheikh Malam Nazifi Alkarmawi ya bayar a bisa wato saki na aure, wannan babu inkari, dukanmu mun yadda wato an yi fatawa a bisa doro na kuskure. To amma abin da nake so ‘yan uwa su fahimta a nan shine akwai bambanci a tsakanin wato yin fatawa a bisa doro na kuskure da kuma yin fatawa a bisa doro na jahilci. Ya kamata ku riƙe mun wannan nukudar. Akwai bambanci a tsakanin yin fatawa a bisa doro na jahilci da kuma yin fatawa a bisa doro na kuskure. Shek Malam Nazifi Alkarmawi, muƙaddara mu tafi a yayi fatawa a bisa doro na kuskure, kuma mun yadda kuskure ne, kuma ƴan uwa da yawa sun fito sun faɗa, kuma wannan cikar kamalarsa ce a matsayinsa na ɗan adam ya yi abu a bisa doro na kuskure, domin hadisi ya inganta cewa da mun kasance ba ma aikata kuskure a wannan duniyar, to Allah subhanahu wata'ala zai shafe mu ya kawo waɗanda za su aikata kuskure su nemi gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala a ƙarƙashin babi ne wato neman gafarar Allah subhanahu wata'ala. Kaga wannan cikar kamala ce ta shi Sheikh Malam Nazifi Alkarmawi yin fatawa a bisa doro na kuskure. Nace akwai bambanci a tsakanin yi a bisa doro na kuskure da kuma jahilci. Yawa, duk rigimarka, duk rigimarka, kai ka san Sheikh Malam Nazifi Alkarmawi ba jahili bane. Duk rigimarka, kai ka san ba jahili bane. To don haka tunda ku kana da yaƙini ka san ba jahili bane, to wannan fatawar da aka yi akwai dalili da wato akwai abin da ya faru ta zo a haka. In between, kamar yadda shehi yayi bayani, wato kusan idan 'yan uwa sun kalli asalin wannan bidiyon da ake magana a kansa, to shi kansa wanda yake yi wa shehi tambaya, wato kusan shi ne ya shigar da shubha a tambayarsa, wanda shi ne ya kawo dalilin da shehi ya yi fatawa, kuma fatawar ta zo a bisa doro na kuskure. To amma wannan cikar kamalar shehi ne a matsayinsa na ɗan adam, insaniyarsa ce, insaniyarsa ce, insaniyarsa ce. Don haka wannan baya nufin yanzu a misali shehi dan yayi fatawa a bisa doro na kuskure sai a kore cewa shehi yana da ilimi. Fatawa a bisa doro na kuskure baya kore ilimin wato malami, amma fatawa a bisa doro na jahilci yana tabbatar da jahilcin jahili. Duk rigimarka, ka san shehi ba jahili bane ba, ya ishe ka hujja. To amma dai alhamdulillah, kafin mu kawo hujjoji waɗanda su tabbatar mana da wato shehi murabbi ne kuma muraƙi ne, kuma yana ɗaya daga cikin wato wasili wanda yake wasalantar da halitta su samu Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda alhamdulillah idan muka kalli shi kansa wannan wato raddin da shi Idi Azaburkar ya yi wa shehi, wato ya gina raddin nasa ne a bisa doro na wata tsohuwar ƙiyayya da take tsakanin shi Shehu Man Nazifi Alkarmawi da kuma wato Izala. Domin Shehu Man Nazifi shine mutum na farko wanda ya fara wato ƙarfafa wato sha'anin wato gina zawiya wato a jami'a. Ya yi ƙoƙari ya dage sai da aka tabbatar da zawiya a cikin BUK. Daga nan ya fara bibiyar ragowar state-state na Najeriya, ana zuwa duk state ɗin da aka je sai an bankara Wahabiyawa, an karya ƙashin bayansu, an tabbatar da wato ana karanta wuridin Shehu Tijjani a cikin wannan ɗariƙar. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da isa suke jin wato haushin Shehu Man Nazifi Alkarmawi. ‘Yan uwa, abin da yake faruwa, duk wannan abin da Idi Azaburkar ya yi, wato tarbiyya ce irin tawa, irin ta wato Ibnu Taymiyya. Shi ku Ibnu Taymiyya, abin da malamai suka faɗa a kansa, suka ce kafaka la'anatun iqtida'uka bishaqi Ibnu Taymiyya, ya ishe ka wato ka zama tsinanne yin koyi da mara arziki shine Ibnu Taymiyya. Kafaka la'anatun iqtida'uka bishaqi Ibnu Taymiyya, ya ishe ka ka zama tsinanne, wato koyi ya zama na kana ɗaya daga cikin waɗanda suke yin koyi da Ibnu Taymiyya. Kamar yadda muka faɗa, abubuwan guda kusan uku ne. Akwai fatawa da shehi ya bayar, wanda kuma alhamdulillahi Mun faɗa wannan an yi ta ne a bisa doro na kuskure, ba a bisa doro na jahilci ba, domin shi wanda yake yin fatawar ya san shehi malami ne, ba jahili ba ne ba. Sannan sai abu na biyu, wanda kusan abu na biyu da na uku wanda kusan akan su zami magana. Ya ce wai sun zauna aji ɗaya da shehi a Jami'ar Bayero, wanda wannan ƙarya yake yi, ƙirƙirar ƙarya ne, bai da hujja kwata-kwata. Bai san shehi ba, shehi bai san shi ba. Yawa, gwara ma shi ya san shehi. Yawa, gwara ma shi ya san shehi, amma shehi kwata-kwata bai san wani Azaburi Karya ba, bai taba ganinsa ba, bai san a ina yake ba, bai san waye shi ba, barantana har a ce sun zauna shi da shehi wai a aji ɗaya a Bayero University. Kaga kiyayyarsa da shehi take ƙoƙarin wai lallai duk wani abu da zai amfani da shi dan ya kushe shehi, wai zai amfani da shi. Wannan falsafancin mu a matsayinmu na wato a sufaye, Ibn al-Qayyim a littafinsa Madarijus Salikina yana cewa a haƙƙin sufaye, sufaye suna cewa nahnu ashabul ishara wal ibaratu li ghairina. Mu ne ma'abota ishara. Don haka wannan abin da kai ishara ce, ishara ce ta me? Kiyayyar da take tsakaninka da shi. Allah subhanahu wata'ala ya yi mun tsari, ya yi muku tsari da ku zama mahajubai. Idan na ce mahajubi, ba ina maganar mahajubi irin mahajubi wanda 'yan ƙaryar haƙiƙa suke wato intisabi da wannan kalmar ba. Idan sun faɗi magana wacce ta sauka daga kan doron shari'a suka yi kwaɓa, in kai musu sai da kai mahajubi, ba wannan kalmar ta mahajubi ba. A'a, idan na ce mahajubi a nan, wanda bai samu Allah ba, bai samu manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Me nake so na faɗa a nan? Shi Idi Azaburi Karya mahajubi ne, bai samu Allah ba, bai samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi ku du mutumin da yake kan kadami na Idi irin na Idi Azaburi Karya, to babban burinsa a rayuwa wani bala'i, wata musiba, wani abu na tonan asiri ya faru da kai, ya ji daɗi, kuma shi ma ya ƙarfafi gwiwar wani wanda yake so ya tona wannan asirin, a yi tracing, a yada wannan asirin naka domin ka tozarta, ka wulaƙanta. Shi Idi Azaburkar ya burin sa kenan. To mu ba burin mu mu wulaƙanta shi ko mu kaskanta shi ba, domin mu ba ma wato ba ma idan kai mana wato sharri, ba za mu saka ma da sharri ba. Za mu yi ƙoƙari gwargwadon iko mu yi koyi da Annabi alaihi salatu wasalam, mu saka ma da alkhairi. Amma fa wannan fitowar da muka yi a babi ta ilimi, to za mu tabbatar maka da cewa a komai mu ne sarakuna. Almajiran Shehu Tijjani ba a sahabuhu qaumun kiyarun hum mulukun fil anami. Za mu tabbatar maka da cewa mu ba jahilai ba ne ba. Za mu tabbatar maka da cewa mu ba jahilai ba ne ba. Na farko, abin da ya shafi shi kansa magana akan fatawar da shehi ya bayar, da ya fito yana ta zagin shehi, ai shehi waye da waye wane, ya ce Shehu Nazifu ba, ai mun zauna da shi a Bayero University. Ƙarya ta farko kenan. Yace mun zauna da shi a aji ɗaya, sannan kuma sai ya jingina wa shehi kalmar jahilci. Fa ya ajaban, ya jingina wa shehi kalmar jahilci, kuma wai a hakan wai wa'azi yake, ya tara mutane a gabansa. Sai na ce, to wannan wa'azin da ake yi ana yin sa ne a bisa doro na jahilci ko ana yin sa a bisa doro na ilimi ne? In dai ana yin sa a bisa doro na ilimi ne, to akwai aya ta Alkur'ani da ta yi ishara ta tabbatar da yadda za a yi wa'azi, ba da zagi da hayaniya da cin mutunci ba. Idan kuma a bisa doro ne na jahilci, to natija ta fita, natija ta fita. To yanzu a nan ayar Alkur'ani mai girma ita za ta tabbatar mana da Idi Azaburkar ya jahili ne ko malami ne ko kuma ɗalibin ilimi ne. Me Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin Alkur'ani? Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a haƙƙin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ya ce wajadilhum billati hiya ahsan, inna rabbaka huwa alamu biman dalla an sabilihi wa huwa alamu bil muhtadin. Wannan Allah yana magana ne a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman tafsiri, sai da na duba tafsirin Maisara, tafsirin Sa'adi, Dandawi, Bagawi, Qurtubi, Dabari, Ibnu Ashur, Ibnu Kathir, Sawi, Jalalaini, nazo na yi conclusion da tafsirin Maulan Musho Ibrahim Firiyari tafsir. Duka a ƙarƙashin wannan ayar me suka tafi a kansa? Udu ayyuhar rasul, ya kai shugaba alaihi salatu wasalam, kai kira. Anta wa manittabaka ila dini rabbika, kai da duk wanda yake binka a cikin wannan addinin na Ubangijinka. Kaga nan wannan ayar idan ka duba, Tana magana ne akan manzo Allah sallallahu, amma nassi gabaki ɗaya yayi umumi. In dai kana ɗaya daga cikin wanda yake bin Allah da manzon Allah sallallahu, to udu ila sabili rabbika bilme bil hikima wal mau'izatil hasana. Wato sai Allah subhanahu wataala ce wa tariqil mustaqim bi tariqatil hakima allati awha Allahu ilayka fil kitabi was sunna. Ga natija za ta fita. Sai Allah sai malaman tafsiri suka ce wa khadibin nas bil uslub manasibul lahum. Kayi mukhadaba, kayi magana da mutane da usulubi irin usulubin da zai daidai da su. Ina misali? Sai ce wa ansih lahum nasahan hasana, kuma kayi musu nasiha, nasiha mai kyau, yargabuhum fil khairat wa yanfiruhum min sharri, nasiha da za ta wato attracting ɗinsu, ta ja ra'ayinsu, ta kwaɗaitar da su wato shiga wannan musuluncin ko kuma fahimtar abin da kake so ka faɗa musu na wannan alkhairin, ta kuma wato tseratar da su daga me? Daga sharri. Wajadilhum bi ahsani durqil mujadala, kuma kayi mujadala da su a hanyoyi waɗanda suke wato hanyoyi idan za ka yi mujadalan ma, wato hanyoyin ma ana buƙata bi ahsan. Malaman tafsiri suka ce ka kyautata, ka tsaya, ba wai hayaniya kamar yadda Idi a zaburkar yake yi ba. Ai waye da waye, ai Nazifi, ai jahili ne, ai a ina Allah? Ga abin da dai Allah subhanahu wataala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan to kaga idan a misali ka shiga wa'azi kana yi ba tare da ilimin wannan ayar ba, to ishara ce ta cewa kai zindikin katon jakin kungurmin bakin jahili ne. Wannan magana ta gaskiya kenan, ba ka da ilimi a bisa doron abin da kake tafiya a kansa. Yawa suka ce wajadilun bi asani durqil mujadala min ar-rifqi wal lin. Ka gani, wato idan zaka faɗi maganar ma, ka tsaya ka tausasa maganar, ka yi magana mai sauƙi, ka yi magana mai duk maganar da zaka yi dai, ka yi usulubin da zai wato zai yi ƙoƙarin shigo da su addini ko kuma riskar da su alkhairin da kake so ka faɗa musu, ba wai ka faɗi kalma kausasa ba waɗanda za su nisanta su daga wannan abin. Kai ka fito yanzu kana magana Shehu Man Nazifi radiyallahu ta'ala anhu yayi kuskure akan fatawarsa, kuma ka bige da zaginsa, kana jingina masa kalmar jahilci, bayan kuma kai ka san ba jahili ba ne. Idan har a misali kai yanzu a matsayinka na ɗan iskan gari ka fito ka ce Shehu Man Nazifi yayi kuskure, sai ka jingina masa kalmar jahilci, to shikenan, mu bari mu shiga cikin littattafan malamanka sai mu gaya maka akwai wato shi kansa shehin malamin da kake takama da shi, Ibnu Taymiyya. Ba kai a misali ƙaramin almajiri ba a Wahabiyawa, ka fito kana inkari, kana wato kana zagin Shehu Man Nazifi Alkarmawi a bisa doron fatawa da aka bayar a akan kuskure, ka jingina masa kalmar jahilci. To bari mu gaya ma malami babban almajirin Ibnu Taymiyya, wanda shi kuma da ya ɗauki fatawar Ibnu Taymiyya ya kuskurantar da shi, kuma ya tabbatar da wannan fatawar da Ibnu Taymiyya yake kanta ya yi ta ne a bisa doro na kuskure, kuma har ma ta janyo masa muƙamin riskar wato kafirci. Bari ku ji, ƴan uwa, ku ɗan saurare ni, ai mun afuwa, zan ɗora daga inda na tsaya insha Allah, amma akwai buƙatar in fara karanto masa wannan tunda na fahimci jahili ne, dole sai an yi riko da hannunsa an koya masa ilimi ta yadda wato wala Allah ko zai samu nutsuwa. Idan baka sani baka sani, akwai wato babban malami wanda tun a Islamiyya, ni ce nake ma wallahi sufi ne, tun muna Islamiyya, tun a ibtida'iyya, wanda ake cewa Imamu Zahabi. Zaka ji ana rawahu Imamu Zahabi rawa, wallahi ce nake sufi ne, ca nake sufi ne, ashe almajirin Ibnu Taymiyya ne. To shi wannan Shamsuddin Zahabin da ake magana, bari ku ji abin da ya faɗa a cikin littafinsa, wato shafi na 86 zuwa shafi na 87, abin da ya ce a haƙƙin Ibnu Taymiyya a bisa doro na katobara da ganganci da yake yi a cikin wannan addini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa in bara'ata fil usuli wa tawabi'iha min al mantiq wal hikmati wa ara'il awail wa maharatil uquli wa atasamta ma'a zalika bis sunnati bil kitabi was sunna wa usuli salaf wa lafaqta bayna al aqli wan naql, fama azunnuka tablughu fi zalika rutbata shaykh Taqiyuddin ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Yace ba na tunanin duk irin yadda zaka zama gogagge a cikin wannan addinin, kana ya zamana kana da ilimin mantiq, kana da ilimin wato ilim, kana da hikima, kana da ilimin addini, wato ka goge dai a cikin ilimai na addini gaba ɗaya, ka kuɓuta Daga wato ilimin usuli da iliman da suke bin su, duk gogewarka ba na tunanin za kuma ya zama kana da kaifin hankali, kuma kana yin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu da littafin Allah subhanahu wataala. Yace to bana tunanin ka kai mukamin da Ibn Taymiyyah ya kai. Ibn Taymiyyah gogagge ne, yana yin riko da sunna, yana yin riko da littafi, akwai hankali, akwai ilimin usulu, akwai fiqh, akwai waye, duka iliman nan Ibn Taymiyyah ya tara. Amma a ƙarshe sai ya ce wa qad ra'aita ma ala ilayhi amru. Amma fa duk da haka, kalli yanda lamarin Ibn Taymiyyah ya karkace gabaki ɗaya, samu matsala. Yace minal ilzamatil batila, daga ilzamai waɗanda suke wato marasa kyau, wal hajmil qabih, da hujumi wanda yake mummuna, alaihi, a gare shi. Yace wa qad kana qabla zalik ala tariqi salaf. Kafin hakan kuma Ibn Taymiyyah yana kan daidai, yana kan daidai. Sun maswara ba'da zalika ala alwanin. Sai Ibn Taymiyyah daga baya kuma sai ya fara canja sufa, sai ya fara canja sufa. Min al fa inda jama'atin min al ulama huwa dajjalun affakun kafirun. A gurin malamai waɗanda suke wato jama'a, manya-manyan malamai, wato suna kallon Ibnu Taymiyya a matsayin dujal, wato mugun makareci kuma kafiri, manyan malamai. Yace wa inda akarina min uqala'il afadil huwa mubtadi'un fadilun bari'un. A gurin waɗansu wato daga cikin masu hankali, manyan bijimai, su ma wato a manyan mutane, wato suna kallon Ibnu Taymiyya riƙaƙƙen ɗan bid'a ne. Wa inda akharina, a gurin waɗansu kuma, huwa muslimul amri maksufun. Ibnu Taymiyya wato gabaki ɗaya al'amarinsa wato babu haske, babu albarka, babu alkhairi a ciki. Wa inda awami ashabi, to kaji irin su Idi Azabarikar ya jakin dutsen tanshi kenan, su ne awami ashabihi, wato huwa hami hauzatid dini. Wato Ibnu Taymiyya shine wanda yake riƙe da hauza ta addini, wa hamilu rayatul islam, kuma shi yake riƙe da wato tutar musulunci, wa hamil sunnatin nabawiyya, kuma shi yake riƙe da wato sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. Kaji ba, a gurin malamai na gaske waɗanda suka shahara, suka tumbatsa ilimi, sunan Ibnu Taymiyya dujal, wato makaryaci kuma kafiri. A gurin kuma yan iskan gari, a gama garin wato almajiran Ibnu Taymiyya, suna kallon sa shine zaka ji ana Shaykhul Islam, waye da waye, hamiya wazatid dini wa hamilu rayatul islam. To kaji fa, to wannan yanzu malamin ka kenan Ibnu Taymiyya da almajirinsa Shamsuddin Zahabi ya tabbatar da kafircinsa a bisa iskanci da yake aikatawa, irin wanda kake ƙoƙarin yin ikitida'i da shi, wato ka jingina kalmar jahilci wato a haƙƙin wato Sheikh Malam Nazifi Alkarmawi. Ka kuwa a nan tunda har kuka fito kuka iya jingina wato kafirci, kuka tabbatar da kafircin sheyinku Ibn Taymiyya, to dan ka jingina wa sheyinmu kalmar wato jahilci, ai ba za mu kalle ka a matsayin wato mai hankali ba, ba za mu kalle ka a matsayin mai hankali ba. Duk mutumin da ya zagi mahaifinsa, ya zagi mahaifiyarsa, ai dan ya zagi mahaifinka, ya zagi mahaifiyarka, to kada ma ka yi mamaki na wannan zagin da yi. Yawa kuma duk wannan abin da ake yi, shi ba sai di Sheikh Man Nazifin nan Alkarmawi da ake magana fa, wai yake ƙoƙarin jingina masa kalmar jahilci. Malamin nan fa, babban shehi malamin nan fa, Shehu Man Nazifi, yana da talifai sun fi 300 da wani abu a rayuwa. Littattafai waɗanda aka wallafa, talifai irin nasa, rubuce-rubuce wanda ya yi na amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu sun fi 350. Don haka muka yi ƙoƙari muka ce to wannan raddin wato za mu raba shi, ina ga za mu kasa shi gida uku, ina ga ko bakwai ma. A hankula littattafan nan za mu dinka kawo muku su, za mu nuna sai an kai kadamin da ma za mu ringa ɗauko littafin shehi muna karantawa a nan albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ala taksir, kaɗan daga cikin littattafa talifan shehin malamin da aka ce jahili ne, malamai kun gansu fa. Wannan shine malamin da aka ce jahili ne. Na farko dai a zaburikar ya yayi ƙarya, ya ce wai sun zauna da shehi a zawiya, sun zauna da shehi a Bayero University. Ƙarya yake, shehi bai san shi ba, bai san shi ba, bai san shi ba. In ku da akwai hujja to ya kawo, muna jiransa. Ai dama mun faɗa muku Wahabiyawa, duk lokacin da kuka ce za ku taɓa mu, wallahi ba za ku zauna lafiya ba. Wai mai muƙama yana cewa laqadistasqaitum uskuban wastasaitum ya abuban wa adaitumul qausa bariha.
Wallahi, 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 wuka ta yanka wuyanku kuka nemo kuka ajiye kuka ba mu a hannunmu, wallahi da ita za mu yanka ku. Wallahi tallahi, wallahi kun nemi faɗa a gunda za a ɗaga ku a buga ku da ƙasa, wallahi a fasa muku kai. Don haka za mu fara da littafi na farko. Wannan littafin da kuke gani, ‘yan uwa, sunansa Fakkul Aglal an Mazamin a Tuhfatul Atfal fi Bayani Haqa'iqul Af'al. Wannan littafin ku kalle shi, ‘yan uwa. Wannan littafin Shehu Malami akan wato abin da ya shafi wato Tuhfatul Atfal ta Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ku kalli wannan littafin, ‘yan uwa. Akwai abin da na so na karanta so, amma ina ganin kamar yanayin lokaci ba zai bayar ba. Kun ga Fakkul Aglal ko? Fakkul Aglal. Wannan wato an yi ne akan wato littafin Maulan Shehu Ibrahim, wato Tuhfatul Atfal. Kun ga, ƴan uwa, yanzu wannan jahili ne zai zana wannan? Dan girman Allah, jahili wai wanda ake kira da jahili fa shine wannan littafin. Alal aqalli wannan littafin fa yana da pages 128. Wai shine wanda ya wannan littafin, wai jahili ne. To littafi na ɗaya kenan, ku dinga irgawa, dan insha Allah a hankula zan dinga kawo muku littattafan nan 300 da wani abu da na gaya muku. Ko da ko littattafan ba wai ba sai lallai dole na nuna kamar yadda nake nuna a irin haka ba, zan karanto muku. In kuma kana neman littafin, to mu ka neme mu, zaka samu littafin. Wannan Fakul Aglal kenan. Akwai Buguyatu Dullab Nazmu Muktasarul Imamu Abdurrahman Al-Lakhdari. Wannan sharhi ne, wato littafin Akhdari shine Shauman Nazifi gabaki ɗaya tsara shi a bisa doro na waƙa. Wannan jahili wai shine zai yi wannan littafin? Alal akalli yana da pages 52. Jahili ne yayi wannan. Ba fa da Hausa aka zana littafin ba fa, da Larabci fa aka zana littafin fa. Qala al faqiru lil ilahi ragibu wa huwa an-nazifil qarmawi talibu. Alhamdulillahi allazi qad allama man rama fihi al khayra fiqhan abhama. Thumma salatu wassalam thumma salatu llahi wassalami ala nabiyhi madaddawami Muhammadin al-Muqtar zil kamali man khussa bil majdi wal ifdali wa alihi wa sahbihi ahli tuqa wa tabi'ihim ahlu khairin wa naqa. Wa ba'du, inni rumtu nazama al-muktasar li'abid ar-rahman al-akhdari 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 al-agar fi fiqh mazhab al-imam Maliki hibru fahamatin wa nurul haliki. Qasadtu zalika bi aunillahi kai yashala lil hibz wa fahmin ya ukhai. Wannan wai shi ake kira jahili wanda ya wannan littafin. To kaga littafi na biyu kenan, ga Fakul Aglal, ga Bugyatu Dullab ko Nazmu Muktasar Imam Abdurrahman Akhlari ko. To shikenan, yan uwa, ga wannan Al-Alfiyatun Nazifiyya al-musamma Alhibatul Ilahiyya fi madi Sayyidina Muhammadin Khairul Bariya sallallahu alaihi wasallam. Wannan yabo ne na Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan yabo ne na Annabi alaihi salatu wassalam, baiti 1000 ne ana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sa. Wai wannan shine jahili fa, shi ake jinginawa kalmar jahilci. Kai da ka gani fatawa da aka yi, ka san an yi ta ne a bisa doro na kuskure, ba a bisa doro na jahilci ba. Wannan kuma kamar yadda muka faɗa, fatawa a bisa doro na kuskure baya kore malintar malami duk duniya. Kuma wannan ka'ida ce wanda an tafi akanta. Wanda yake da ilimin usulu ya san wannan karatun. Kun ji fa, wannan fa ita ce fa, wannan fa Al-Alfiyatun Nazifiya, baiti 1000 da Larabci ba da Hausa ba, a cikin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari ka ji, wato idan ka cire tamhid da muqaddima, malam sai da ya fara da kan wato nasabu sharif sallallahu alaihi wasallam, nasabar manzo Allah, rida'uhu sallallahu alaihi wasallam, shuqqa sadrihi sharif sallallahu alaihi wasallam, wafatu ummihi sallallahu alaihi wasallam, wa tarbiyatuhu, tabshirul anbiya wa ghayrihim bihi sallallahu alaihi wasallam, bi'ithatuhu sallallahu alaihi wasallam, awwalu man amana bihi min ar-rijali wan nisa'i wa hum as-sabiquna lil islam radiyallahu anhum, izayatu Quraish lahu wa li ashabihi sallallahu alaihi wasallam, hijratul muslimina ila al-habishati Wa hiya awwalu hijratin fil Islami, rihlatu ila Sham, zawajuhu bi sayyidatina Khadija, azwajur rasul wa sararihi sallallahu alaihi wasallam, allawati tawaffa anhunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, auladuhu sallallahu alaihi wasallam, wafatu ammihi Abu Talibin, wafatu sayyidatina Khadija radiyallahu anha, khuruj al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ila Taif, al-Isra wal Mi'raj, al-ijtima'u Quraish ala qatlihi sallallahu alaihi wasallam, hijratuhu sallallahu alaihi wasallam ila al-Madinati al-Munawwara, wusul ar-rasuli ila al-Madina wa madu ahliha lahu sallallahu alaihi wasallam, gazwatu allati gazaha bi nafsihi sallallahu alaihi wasallam, gazwatu Badr al-Kubra, asma'u man hadara Badaran min al-muslimina, gazwatu Uhud, gazwatu liman gazwatul Muraisi'i libani Mustalaki, gazwatul Handak wa hiya al-Ahzab, sulhul Hudaybiyya, umratul Qada'i, al-Fatul Azam wa huwa fatu Makkah, zadaha Allahu sharafan wa karaman, murasalatuhu sallallahu alaihi wasallam ila al-muluki, ityanul wufudi ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, hajjuhu sallallahu alaihi wasallam, hajjatul wada, wafatur rasuli sallallahu alaihi wasallam, tabdilullahi iyyahu sallallahu alaihi wasallam, khuluquhu wa khuluquhu sallallahu alaihi wasallam, nubzatun min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam, ma khassa Allahu bihi nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikru asma'i sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, asma'ul mubashirin bil janna radiyallahu anhum, madahu rasuli sallallahu alaihi wasallam, khatima sai a firisa. To yan uwa, wannan to kusa in ka ɗauki wannan tun daga kan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka ɗauki su yaƙi su wanda ya imani, waɗanda suka imani a cikin maza da mata, yaƙoƙin da aka yi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je, wanda iyaka sahabbai ne suka je, me ya faru a lokacin mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me duka yanda aka shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙin Badar, waye malam, daidai da wato asharatul mubashirin bil janna, sai da wato ya maulanmu Shehu Man Nazifi ya kawo a cikin wannan littafin, kuma baiti 1000 ne, ba kuma da Hausa a jami'a aka yi ba, da Larabci aka zana. Wannan wai shi ake jingina wa kalmar jahilci. Kaji fa a zaburkar ya kaji tsoron Allah. To kaji akwai Igathatul Mustaghith fi ilmi mustalahil hadis. Kaji wannan magana ce ta mustalai. Na san azaburkar ya yana ganin wannan littafin, ko da bai gazgata wannan ba, saboda wannan zai iya cewa ai wannan na farko ana magana ne akan Fakul Aglal, ai dama littafin shehin sai yi wa sharhi Shehu Ibrahim. Wannan kuma na biyu za a ci an ce Bugatul Illah, wai nazin Muktasar al-Imam Abdurrahman al-Akhdari, zai ce to ai wannan Ahalari ne littafi na farko, wannan kuma na biyu Alfiyatun Nazifiya al-Musammatu al-Hibatul Ilahiyya fi Mari Sayyidina Muhammadin Khairul Bariya, zai iya cewa wannan ai yabo ne, dama su ba su da aiki sai yabo. To shikenan, sai mu ce to ga wannan Igathatul Mustaghith fi ilmi mustalahil hadis. Wallahi yana ganin wannan sai ya gigita, sai hankalinsa ya tashi. Yanzu wannan wanda nake cewa jahili har ya kai mukamin da ya fitar da wannan littafin. Kuma ka duba ka gani, ga sunan malam, ka ɗauki iyaka alfasul thalis fi bayanil jarhi wa ta'dil, iyaka wannan kadai. Kai yanzu a tsiye Idi a zaburi ya a ce yi bayani akan jarhu wa ta'dil, ba sai dai ya mutu a rayuwa, ko da zai ga aljanna a gabansa, a ce a zaburi karya kana ba da ma'anar jarhu wa ta'dil, to shikenan, you have been qualified directly professional to the paradise. Wallahi sai dai a mutu ba a shiga aljanna ba. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Wannan littafin kuma da kuke gani yana da pages 88, wannan littafin na mustalau. Sai kuma Diya'ul Fuad fi siyari na fi siyarin wa mada'i sayyiduna Muhammadin khairul ibad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma gashi wannan, idan kuka kalli wannan littafin, littafin shi malami ne, shi ma ba da Hausa aka zana ba, da Larabci aka zana, da Larabci aka zana. Shi ma kuma wannan abin da ya shafi yaƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka a cikin wannan littafin. Shi ma Maulana ya taro a cikin wannan littafin. Shi ma yana da pages 146. Har yanzu ba mu kawo littafi mai page 3 ba. Yawa, ba mu kawo mai page 3 ko 4 ko a'a, magana ake ta 100 da wani abu.
Alqaulu suduk fi zikri thalathatu huquq, shi ma kun gan shi, gashi yan uwa. Subhanallahi. Wato sha'anin Idi Azaburkar yana bani mamaki. Wato labarin Shehu Man Nazifi yake ji, bai san waye shi ba. Kai ka san wane ne Shehu Man Nazifi kuwa? Jinin albarka ne fa yake gudana a jikinsa. Dan Shehu Malam Ƙarami, wan Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka. Aka maka lawu, su ƴaƴan manya akwai wata inaya daban da Allah subhanahu wata'ala yake riskar da su. Ai dama ko a addini muqamatun kala biyu ne. Akwai wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, akwai zalika fadlullahi. To fadlullahi, ƴaƴan manya suna riskar wannan fadalar. Akwai wallazina jahadu. To kaga wannan ai wannan al-ijtihadu kenan, al-ijtihadu. To bayan al-ijtihadu akwai fadlullahi. Allah ya ƙara wa shehi lafiya. Akwai Darbul Akyar a fi bayani salat ala nabiyina wa sayyidina Muhammadin al-Mukhtar sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi ma wannan littafin Sheikh Malam Nazifi Alkarmawi ne, wanda shi ma wannan littafin yana da pages, alal akalli yana da pages 220. Wannan littafin yana magana akan wato salatin shugaba alaihi salatu wasalam. Sai kuma Tahzibul Afham fi Tabyin Arkanil Islam. Shi ma wannan na san zai iya yin daidai da wato wannan, zai iya yin daidai da Igathatul Mustaghith fi Ilmi Mustalahil Hadis, wanda wato idan Idi Azabarkar ya bai yadda da kowanne littafi ba, to waɗannan littattafan guda biyu, Tahzibul Afham fi Tabyin Arkanil Islam da shi wannan wanda yake magana akan mustalahu, to Idi Azabarkar ya yana gani zai fara ƙaryata kansa, ya ce kai, wallahi na yi gangancin ƙaryata shehin malamin wato ɗariƙar Tijjaniya. Wannan shi ma yana da pages nawa muka ce? 160. Shi ma yana da pages 160. Akwai Al-Khudubatul Qarmawiyya, akwai Nailu Tashawuf ila Haqa'iq Ilmu Tasawuf. To wannan shi ma zai iya cewa ayo, ai dama wannan ba wani abu ne ba, magana yake akan sufanci, dama anan suka fi gogewa. To sufanci, ko ɗazu na ga wani malamin Izala yana cewa shi fa abin da ake kira sufanci, wato Allah ima katari, wato ka kusanci Allah, ka nisanci saɓon Ubangiji. Sai na ce a lallai malamin nan fa yayi ƙoƙari, domin a Shehu Tijjani da Imamu Junaid ma haka suka abbara wato sufanci, istirsalun nafs ma Allah alama yuridu la alama turidu. Yace wannan malamin sai ya ce kaga ku idan haka ne, ai ku malaman sufayen nan mutanen kirki ne, domin ba su da aiki sai istighfari, sai hailala, sai salatin Annabi alaihi salatu wasalam. Ga Majma'ul Abhar fi Marhi Nabiyina wa Sayyidina Muhammadin Muhammad al-Anwar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ma wannan ba littafin Idi Azabarikar ya ba ne, littafin Shehu Muhammadu Nazifi Alkarmawi ne wannan littafin. Kun san buhur da muke da su na abin da ya shafi wannan arudi? Kun san buhur da muke da su guda 16? To kowanne bahari sai da Shehu Muhammadu Nazifi ya yi yabo da shi a ciki. Buhuru guda 16 da muke da shi a wannan littafin, kowanne sai da aka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Wannan littafin shi ma yana da pages 137. Sai wannan Mufidu Dullab fi Ilmil Arudi wal Qawafi. Kaga shi ma wannan ai wannan magana ake yi ta bahari, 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 ai baharin waƙa da abin da yi kama da haka, suwaye da waye, duk buhur ɗin nan sai da aka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su, saboda gogewa malam an samu abun ba kama kama ake ba, ba pretending ba. To sai kuma Mufidu Dullab fi Ilmi al-Arud wal Qawafi. Wannan shine littafin da zamu yi conclusion da shi. Sai mun kuma dawowa sabon wannan sabon raddi. To insha Allah za ku ji wa akwai hadisai da yawa da ayoyi waɗanda muka yi riko da su, wanda za su tabbatar mana da cewa Idi Azabar Karya gaba ɗaya tun daga usulubin wa'azinsa ya gama faɗuwa gaba ɗaya, bai da hazzi a harkar da'awa, domin bai fara yin da'awa a bisa doron da wato Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce a yi ba. Ba a shiga abu da ka.
Idan ba ka da ilimin abu, yi ƙoƙari ka je ka nemi ilimin abin, sai ka zo kai ma ka yi. Yawa ta ya ce idan ka zo kai za a ce wannan abin da yake yi yana yi ne a bisa doro na ilimi. Wala Allah sai dai ka ɗan yi wani ɗan tuntuɓe a matsayin ka al'insanu. Idan kai tuntuɓen sai a ce kai wannan malamin gaskiya kai da ganinsa ka san yana da ilimi, amma dai akwai abu da ya faru. Wai yanzu ana maganar, to ƴan uwa mu ma jingine maganar, wai a misali wai mu jingine maganar ma wa'annan littattafan. Mutumin da yake zama tun da Sheikh Man Nazifi Alkarmawi yake zama ya yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karanta Alqur'ani, a Qur'ani ya fitar da gunda Allah ya yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fitar da gunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'unsa suka fita dududa Qur'ani gabaki ɗayansa ɗabi'un manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya karanta Qur'ani, ya karanta hadisi, baka taba fitowa ka ce yana da ilimi ba, baka taba fitowa ka ce lalle ya karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karanta Alqur'ani ba. Bari ka jinjina masa ka yabe shi, ba dan shi ba, dan Qur'anin da ya karanta ko dan hadisin da ya karanta. Sai rana ɗaya da aka samu kuskure, da aka samu kuskure na abin da ya shafi fatawa, sai ka yi riko da shi, kana kallon da wannan wato kuskuren, da wannan kuskuren da aka yi, za ka yi wato za ka yi riko, wato ka tozarta shi ko ka kunyata shi. Babu jahili a ɗariƙar Tijjaniya, babu jahili, barantana wanda shehi ne a ɗariƙar. Ƙarya ne wallahi, kuma ba za mu taɓa ɗaga ma ƙafa ba. Duk abin da kake yi, kai yanzu kana magana akan wai an faɗi wannan maganar, kai yanzu fatawa da aka yi a bisa doro na kuskure ba a bisa doro na jahilci ba, ita ce ta janyo kake jingina wa shehi kalmar jahilci. Yanzu jahili ne zai wallafa waɗannan littattafan? Ba fa da Hausan Bauchi aka wallafa waɗannan littattafan ba, ba da Fulatanci aka wallafa ba, a'a, da yaren Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba yaren Annabi alaihi salatu wassalam, da yaren shugaba alaihi salatu wassalam aka wallafa waɗannan littattafan. Wai wanda ya wallafa wannan shi ake kira jahili. Duk karatuttukan da yake yi baka taɓa fitowa ka yabe shi ba, saboda ya faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya isar da saƙon Allah, ya isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka taɓa yabansa ba, ka jingine insaniyarsa, jismaniyarsa, bashariyarsa, ka kalli girman Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce Sheikh Man Nazifi Allah ya saka ma da alkhairi, abin da kai kai daidai, ka kyauta. Baka taɓa faɗar haka ba, amma saboda ba Allah a ranka, mahajubi ne, baka samu Allah ba, baka samu manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ka dogara da yin riko da aibin halitta domin ka kuskurantar da halitta, ka tona musu asiri. To shikenan. To fatawar ma ka gani, shi sa Allah subhanahu wata'ala ya ba mu wata iriyar ka'ida. To kaji, ni wannan ban ma gama jin wannan ba. To kaji sun faɗa suka ce fatawar ma ba kuskure ba. Shi sa Allah ya ba mu wata iriyar ka'ida a cikin addini, ya ce fasalu ala zikiri in kuntum la ta'lamun. Kaga a ka'ida yanzu a nan, a ka'ida shi Idi a zaburkar ya kamata yayi da shehi yayi fatawa, sai yake ganin shi a fahimtar sa fatawar an yi ne a bisa doro na kuskure. Misali, duk da shi ba wannan ba ne a ransa, a'a, ai shi adawar da take tsakaninsa da shehi, dan me shehi zai yada ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya a makarantunmu na jami'o'i, dan me shehi zai wannan? Shine laifin shehi fa, shine matsalar shehi. Kai shehi, ya za a yi ka yada ɗariƙar Tijjaniya, ka yada faira a jami'a, ya za a yi, me dalilin ka? Shine kawai matsalar. Ba wannan ba ne, ba wannan ba, ba wai fatawar da aka yi ba. To shikenan, suka ce ai wai ashe shi kansa shehi fatawar da ima sai da ya ce ai ba ma za ta auru ba, dole sai ta haife wannan cikin da take ɗauke da shi. Eh, ya ce Maulana Sagir Ladan Wafa ya ce saboda cewa yayi ko da an sake ta ba wanda zai iya aurenta sai ranar da ta haihu sannan ta gama idda. To ka gani, to ni kaga gabaki ɗaya ban ma tsaya na wannan ba, ban kawai na dai ji ana faɗa an yi kaza. Allah ya rufa mana asiri. Wato malam, kiyayya musiba ce, bala'i ce.
To yan uwa, mu dawo kan wannan littafin Mufidud Dullab fi ilmi al-arud wal qawafi. Ku kalli wannan littafin, yan uwa. Wannan littafin ba da Fulatanci aka zana shi ba, ba da Yarbanci aka zana shi ba, ba da Hausa aka zana shi ba. Wannan da yaren Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka zana shi. Ai aka rama kalla, ko ba komai na zo na zauna ina ko iyaka hadisi ɗaya na sani na zo na karanta, baka isa ka ce mun jahili ba, barantana wanda ya ɗauki irin wannan ilimin, ilimi kuma wanda ya fi kowanne ilimi wahala a cikin ilimai, ilimul arudi wal qawafi, wai ka kalle shi ka ce da shi jahili. Ka ji ba, ka gan shi ba. Gashi malam tun daga kan wato, subhanallah. Mu ɗauki shafi na 49. Shehu ya ce fi zikir asma'il buhur wa fi zikir asma'il buhur. To yan uwa, wannan littafin da kuke gani, na san duk wani ɗalibin ilimi, musamman wanda yake a bisa doro na wato nizamiya, ya san wanda ake cewa Farfesa Rakaka. Wannan littafin Farfesa Rakaka ne ya takarizin wannan littafin. Farfesa Rakaka in aka ɓata larabci har kuka yake, zazzaɓi. In ka ɓata larabci, in ka ɓata Arabiya, Farfesa Rakaka kuka, zazzaɓi yake yi. To Farfesa Rakaka shine ya takarizin wannan littafin. Yayi wa Sheikh Nazifi Saloti ya ce wallahi tallahi kakai. Shi ma sai da ya sallama. Rakaka ba a biyu ke shi yayi takarizin wannan littafin. To amma wai wannan wai shine wai jahili, wai shi ake jingina wa kalmar jahilci. To a ƴan uwa, ina ga insha Allah a nan za mu taƙaice wannan sirka, wannan wato raddi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya bamu iko da dawa, za mu kuma dawowa. Akwai wata magana da Maulan Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu yayi a cikin wata wato a cikin wani littafin sa da yake cewa Risalatun Mufidatul Khallan fi ithbati wujudil murabbina fi kulli zaman. Maulan Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu ya kawo wata magana wacce wannan maganar shi ma ya nakalto ta ne a cikin littafin wato Ibnu Ata'illahi as-Sakandari. Wato yayi wata magana, maganar da ya kawo abinda shi Ibnu Ata'illahi ya faɗa a cikin wato littafinsa ca'i a wato a la ya'riful jawhara illa al-jawhariyu. Kaga anan mu ɗauki asalin natijar wannan maganar sai mu ce babu wanda zai san mutumin kirki sai mutumin kirki. La ya'lamul jawhara illa al-jawhariyu, babu wanda zai san abu mai tsada sai wanda yake da tsada. Babu wanda zai san wato darajar gold sai wanda yake mai wato mai hankali. Sai kuma yace wala ya'riful waliya illa al-waliyu. A cikin wannan littafin na Shehu Atiku yace wala ya'riful waliyya illa al-waliyu, babu kuma wanda zai san mutumin Allah sai wanda yake mai, sai wanda yake mutumin Allah, sai wanda yake mutumin Allah. To anan kaga shi wannan wato Idi Azabur Kariya, kai ne da ganin yanayin usulubin da a wasa aya ta Qur'ani tuni ta kore mana shi daga tsawon mutanen kirki. Yawa sai ka shiga mutanen kirki zaka shiga cikin ɗaliban ilimi, sannan daga ɗaliban ilimi ka taho akan muƙamin malami. To mutumin da baya sahun mutanen kirki bai zo kan ɗaliban ilimi ba, barantana har ya zama malami, ta yaya ma za mu kaddara shi a matsayin wai wanda yake shiryarwa? Yanzu irin waɗannan mutanen ‘yan iskan gari masu da'awa suna zagin bayin Allah waɗanda ƙaryarsu tana ƙaryata su, gaskiyarsu tana gasgata zuciyarsu akan cewa wannan fa mutumin Allah ne, yana da ilimi, mai karatu ne, mai shiryarwa ne. Ƙarshen abin da nake so na faɗa abubuwa ne guda biyu. Na farko zan yi conclusion da maganar wato malamai da suka tafi a kanta A bisa mutumin da ya rayu ko ya ginu a bisa koyarwan Ibn Taymiyyah, cewa ka faka la'anatun ikiti da uka bishaki Ibn Taymiyyah, ya ishe ka ka zama tsinanne koyi da kake yi da Ibn Taymiyyah, saboda Ibn Taymiyyah shi ya kai mukamin da wato yake yi wa su Sayyiduna Abubakar, Sayyiduna Umaru, Sayyiduna Aliyu, Sayyiduna Uthmanu radiyallahu ta'ala anhum, ya nemi su rashin kunya. Wai ku tambayar mun, Idi Azaburkar ya yana da labari Ibn Taymiyyah ya ɗuɗɗura wa Sayyiduna Aliyu karramallahu wajahu ashir, ya zazzage shi? Ina misali? Saboda wala'alla idan ka faɗa za a iya cewa ai ƙarya ne, ina dalilin a kawo. Ibn Taymiyyah yana cewa wa Aliyu yuqatilu li yuta'a wa yatasarrafu fi nufusi wal amwali, fa kaifa yuj'alu hadha qitalan 'ala ad-dini? Wanda ya san karatu, wanda ya san larabci, ya san me ake nufi. Wa Aliyu yuqatilu, inji Ibn Taymiyyah, wai duk yaƙin da Sayyiduna Aliyu yayi, yuqatilu li yuta'a, yayi ne kawai li hubbur riyasa, kawai neman girma ne, li yuta'a, kawai dan ayi masa biyayya ya samu magoya baya. Wa yatasarrafu fi nufusi wal amwali, ya dinga kuma jujjuya halittu, ya dinga sarrafa su yanda ya ga dama, ya zamana dukiyar da take a hannunsu duka da dukiyar da su din gaba ɗaya mallakarsa ne. Sai Ibnu Taymiya ce to fa kaifa yuj'alu haza qitalan ala dini? Wai yane wai yan Shi'a raddi, wai shine yake cewa fa kaifa yuj'alu haza qitalan ala dini, ta yaya zaka kaddara Sayyidina Aliyu a matsayin wanda ya yaki dan Allah? Dan Allah, yanzu wannan wanda yake irin wannan kuskuren shine jagoranka, jagoranka. Wai kuma kai ne kake da bakin da za ka fito ka yi magana wai a bisa wata fatawa da aka yi wacce kai a fahimtar ka baka fahimci me fatawar take nufi ba. Abin yana bani mamaki. To mu ɗauki aya ta Alƙur'ani mai girma a ƙarshe mu rufe da ita, wacce wannan ayar fa ita ce ƙarshen ayar da ya kamata a ce mun yi riko da ita. Ita ce ƙarshen ayar da ya kamata a ce mun yi riko da ita. Ka yi kira zuwa ga wannan addini, addinin Allah, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da hikima da wa'azi wanda yake mai kyau, mai ƙayatarwa, wanda za ka yi attracting na mayin ka zuƙo zuciyoyin halittu, ka riskar da su alkhairin da ake so a riskar da su, ka nisanta su daga sharrin da ake so a nisanta su da shi. Allah ya ce ku yi haka, kada ku yi kwaɓa, kada ku yi hauka, kada ku yi hayaniya irin ta su Idi a zaburi karya. Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma idan za ku yi mujadala, ku yi mujadala da magana wacce take ita ma a cikin tausasa. Ko ma mujadalar za a yi, Allah subhanahu wata'ala bai ce a yi rigima a yi hayaniya ba. Duk malaman tafsiran nan da na kawo, abin da suka ce wajadilhum bi ahsani durqil mujadala min ar-rifqi wal lini, fama alayka illa al-balagu wa qad ballagta, amma hidayatin fa ala Allahi wahdahu fa huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ba ruwanka, amma ka fito wai kai baka fahimci abin da aka faɗa ba. Kai ka san mutumin nan ba jahili ba ne, malami ne, amma wai ƙoƙari kake, wai so kake dole wai saboda adawar da take tsakaninka da shi wai sai ka kuskurantar da shi, ka yi ƙoƙarin kuma koyar da halittu ganin aibinsa. Kai baka da aibu, kai baka da aibu, wanda kwanan nan ka fito ka riski mukamin kafirci a addininka. To ca'i waɗanda suke maulidi 'yan iska ne, ba su da hujja, kafirai ne. Ga Allah a Ƙur'ani yana cewa waɗanda ya arifuna ni'imatan lahi wa hum yunkiruna, sun san ni'imar Ubangiji kuma suna musun wannan ni'imar. Wa aktharuhumul kafiruna, mafi yawa daga cikin su kafirai ne. To a nan ni'imar Ubangiji shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma malamai sun tafi akan haka. Na karanta a tafasir sun tafi akan cewa ni'imar Allah a nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda yake maulidi me yake? Akwai wata ka'ida mandikiya da malamai suke cewa ilimi muqaddima ne, natijar ilimin shine aiki, aiki da ilimin. To a nan sai ka ɗauki maulidi, menene natijarsa? Shine annabi, soyayya.
Ita kuma soyayya me take sadar da mutum? In between, ko ka ce natijar maulidi soyayyar Annabi alaihi salatu wasalam, ko kuma ka ce zallar Annabi alaihi salatu wasalam. To idan ka ce masu yin maulidi yan iska ne, wato natija fa tana komawa ne zuwa ga me? Asalinta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da yake da akwai. Amma jahilai su ringa fitowa suna ƙoƙarin koya wa mutane rubabbin tunani da suke da shi a rayuwa. Wannan kuskure ne, kuma 'yan uwa su gane wannan abin da yake yi in ya isa shi, kamar yadda muka fito da waɗannan littattafan, ya fito ya nu ko a samu wani almajirinsa wanda zai gangancin fitowa ya kuskurantar da mu a bisa wannan maganar da muka faɗa akan shehi, ya ce zai fito da littattafan Idi a Zaburi Karya. Na rantse da Allah sai mun markaɗe shi irin markaɗar da injin niƙa yake yi wa gero ko dawa ko masara. Allah subhanahu wata'ala ya baku iko da dama. Wallahi da sai kun raina kanku, sai kun gane shayi ruwa ne, sai kun gane shayi ruwa ne. Kai ni a taƙaice ma dai ina nema dan Allah ku nemo mun Idi a Zaburi Karya mu zauna da shi. Ku nemo mun shi mu zauna da shi akan dukkanin wata matsala da yake ganin sufaye ba sa kan daidai. Ku nemo mun Idi a Zaburi Karya za mu zauna da shi. Yan uwa za su yi ta jin ina cewa wai Idi a Zaburi Karya, a Zaburi Karya. Kai yanzu in ban da rashin hankali, ka kalli irin Shehu Malam Nazifi Alkarmawi, mutum gashi a nitse, mutum a nitse, kana ganinsa haske na soyayyar manzon Allah sallallahu ya yi zuhuri, ya bayyana a tare da shi, yana magana a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wai ka ce wai wannan mutum wai jahili ne. A kalle ka kana magana kana ko ba gane ba, ko ba gane ba, ana wani haka, ana haka, mutum yana wai wa'azi ake yi, ana hauka. Shi sa kuka ji ai na samar Idi a Zaburi Karya. Wallahi shine dalilin da isa kawai da na kalli, kun san mutum wai malamai ma suka ce wai suna wato yana tasirantuwa da ma'abocinsa. To ni da na kalli irin yadda yake zabari zabaran, kawai sai na ɗauki Idi a Zabari Karya, kawai sai na maka masa. Yawa, don haka daga yau to kowa ma ya ɗauka kawai Idi a Zabari Karya jakin dutsen tanshi. A insha Allah yan uwa, anan zamu dakatar da wannan shiri. Muna roƙo duk wanda ya riski wannan to yayi mana shiya domin mu isar da wannan saƙon zuwa gare shi. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.